الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 22 ga watan Al-Muharram, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 17 ga watan bakwai shekara 2025, inda muke gabatar da karatu cikin littafin babban malami Abi Abdurrahman Habibu Ahmad Jibril mai suna Tambihu Ulul Albab ala 555 qawlan min aqaid Abi al-Abbas Ahmad bin Tijani wa atba'ihi. Wannan karatu yana zuwa daga wannan masallaci na Khalid bin Walid. A wannan shine majalisi na 33. Kafin mu shiga majalisi na 33, akwai abubuwa da nake so in tattauna kamar haka, saboda maganar da na yi ƙura ta tashi. Dama a wajen magana malamai suna ce akwai idafatin haƙiƙiya, sannan a idafa ta kasu gida biyu. Ita idafa haƙiƙiya wannan tabi'a ce liƙasdil mutakallim, bin manufar mai magana take. Ɗaya idafar kuma tana da alaƙa gwargwadon adadin da ke sauraron ka a doron ƙasa, gwargwadon yadda kowa zai fahimci maganar ka lokacin da kake magana. Wani ya fahimce ta da manufa mai kyau, wani kuma ya fahimce ta da manufa mara kyau. Idan maganar Allah da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana iya musu muguwar fahimta, a fassara ta ba daidai ba, domin babu aula magana kowa ma ana iya mata muguwar fahimta kuma a yi mata fassara ba daidai ba. Abu ne ya taso, kowa ya sani. Wannan abin da ya taso, Allah ya yi wa tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari rasuwa. Sai mutane suka kasu gida-gida, wanda dama ɗabi'ar mutane ne, kamar yadda wani malami yake faɗawa: "Ana a'lamu ilmal yaqini annahu ma min kalimatin." Yace ina da sani sab na tabbas babu wata kalma aquluha ana, wacce zan faɗe ta yanzu, aw yaquluha ayyu insanin ala wajhil ardi al'ana, ko wani ɗan adam ya faɗe ta a doron ƙasa, illa wasayin qasimun nasu, sai mutane sun kasu akan ta gida biyu: fariqun yu'ayyi wa fariqun yu'ari. Wani ya karfafe ka, wani ya fito na fito da kai. Fariqun yamda wa fariqun yaqda. Wani ya soke ka, wani ya yabe ka, wani ya gasgata ka, wani ya ƙaryata ka, wani ya tuhumce kama da kiyana, cin amana cikin addini. Wannan ita ce ɗabi'ar mutane. Kafin a samu abin da za a ce an faɗe shi kowa da kowa ya yadda, to za ka samu cewa abu ne da yake yana da wahala ƙwarar gasken gaske. Da shugaba Muhammadu Buhari Allah ya mai rasuwa kwanan nan, Allah ya ji kansa, kowa ya ga yadda wasu suka taso. Farko abin da har waɗanda ba musulmi ba sai da suke magana cewa sun kasa gane wani saƙo al'ummar musulmi take so ta isarwa duniya. Waɗanda ba musulmi ba suka ce sunan mutumin nan Muhammadu Buhari, lokacin da ya shugabanci sun ga mafi yawancin position ɗin da ya ɗauka ya bayar ‘yan uwansa musulmi ya ba. Sannan kuma yau ya mutu, kuma ‘yan uwansa musulmi ne suka fito suna murna da mutuwarsa. Da wani saƙuwa ke sa isa wa duniya? Ana tallata wa duniya ne wanda ba musulmi bai shigo musulunci, ta yadda in ka shigo ran da ma ka mutu ‘yan uwanka musulmi murna za su yi da mutuwarka, ko menene saƙon? Wallahu a'lam.
To sai aka samu waɗanda dama an saba da su a aƙida. A nan ne wala ba za mu taɓa mantawa da alherin Malam Nasiru El Rufa'i ba. Wallahi ko kana ƙin shi, akwai inda in ya zo dole ka tabbatar da gaskiyar da yake da ita. Ita wannan ƙungiya ta Shi'a, kafin ba riga an yi doka ba a Najeriya cewa ƙungiya ce ta ta'addanci? Ai an riga an yi. Lokacin da Muntari yana gwamna a nan garin, akwai unguwannin da a Zariya zai zo zai shiga, yana cin security na jiha. Mutanen nan saboda sun samu gindin zama, su ce number one a jiha gwamnanta wai bai isa ya taka ya shiga gurin ba, sai dai ya sako ya taka ya da ƙafa. Malam Nasiru da ya zo ya ga a shi fa ba zai tolerating din wannan iskancin ba. To wannan abin da Malam Nasiru ya yi na ɗaukar mataki a kansu da tare wannan yana cikin abin da wallahi har gaban Allah daga nan wannan yana cikin alherin da ba za mu manta da shi nashi ba. Ba za mu manta da shi ba. To ku duba ku gani, sai zamanto kaso da yawa su ne mutanen da suka fito farko suna munna da cewa ya yi mai ya mutu. To wannan sai ta buƙatar da mu zuwa ga wata magana. Wasu maganganun da suke wawanci suke kai, wasu ma fa har sun riga sun yanke mai hukuncin dan wuta ne. Kowa ya ji yadda ake sarrahawa. To akwai wani abu wanda ya zama wajibi ga malamai su magana ƙarƙashin wannan maganar da na yi ne, sai wasu sai suka zo sai suka mummurɗa maganganun da ne ce wanda ake yi. Abu ɗaya zan janye, na yadda cewa wannan abun kuskure ne, maganar da na ce maganar banza ce. Malaman da suka ce idan haƙƙi na Allah ne, Allah ba zai yafe ba sai idan bayi sun yafe, wannan cewa maganar banza ce, wannan kalmar na janye ta, kuskure. Amma maganar da na faɗa daidai ne, tana nan. Duk malaman da suka yi wannan magana da sun yi ta ne a babin tahaziri, tsoratarwa, don mutane su taka tsantsan da haƙƙin mutane. Duk kuma hadisan da wani zai kafa hujja da su da ayoyi, na karanta su kuma ina da amsa, amma sai ran da tattauna ta haɗa mu da mutum sannan zai gane ina da amsa a kansu. Abin da muke cewa, ita wannan magana ta haifar da abubuwa da yawa na matsaloli. Dogon wasu da dogaransu cewa an ce haƙƙi idan na Allah ne shi Allah zai yafe, in na bayi ne shi Allah ba zai yafe ba sai idan bayin sun yi mai. To da wannan wasu ke nuna cewa shi ma Allah bai isa ba, tunda haƙƙi nasu ne, to bai da ikon ya yafe sai sun yi wa. To shine muka ce to kuma wannan ƙarya ne. Ma dama Allah yana nan a matsayin sanawa na Allah, to abin da Bahaushe ke cewa da kai da kaya don mallaka wuya ne. Yanzu ko a gidanku idan kana da mutunci, kai ne babba, kuna da uba, sai wata matsala ta faru, a taho wajen babanka, haƙƙinka ne, sai ya ce ya yafa haƙƙin. Lalla kana da iya miƙewa ka ce babanka bai isa ba? Kuma dan Allah kowannen mu a cikin mana in yana da uba, uban shi bai da iko abin da yake haƙƙin shi ne ya ce ya yafe haƙƙin ga wani kuma ya yafi? Babanka na da ikon yin haka, amma Allah ne bai da ikon yin haka. Eh, to wannan fatawar sai ta buɗe mana ƙofar ɓanna. A daidai lokacin da ake hazzara mutane da wannan kalmar don su yi taka tsantsan da haƙƙin wa mutane, da sai ta buɗe ƙofar ɓanna kuma. Ko kun san cewa akwai mutane da yawa da sun yi aikin ɓanna da laifi, suna so su tuba, sun kasa tuba saboda wannan fatawar? Ko kun san wannan? Yanzu ko kun san cewa hatta bandit ɗin nan da ake mu wa'azi su tuba, wasu wannan fatawan na daga cikin dalilin su na ƙin tuban? Saboda an ce musu idan abu yana da alaƙa da haƙƙin mutane, ko sun tuba Allah ba zai karɓi tuban ba. To tunda an ce ko sun tuba Allah ba zai karɓa ba, sai sun mayarwa da mai haƙƙi haƙƙin shi. Wani kuma an riga an kashe shi, ya tafi wa lahira, ba inda za su haɗu da shi su roƙa yafiya. To ya za su yi? Maganar su tuba ai bata mata so ba ai. To wannan yana daga cikin abin da ya haifar da wannan ɓannar. To da wannan matsalar ta faru, sai wasu suke nuna rashin isar Allah, cewa Allah bai isa ba, in dai haƙƙi nasu ne sai sun yafe, wanda zai tafi kaza. To billahi lazi ba su yafe ba.
To shine sai na faɗa na ci wannan maganar da ake faɗa cewa wai haƙƙi in na Allah ne zai yafi, amma in na bayi ne shi Allah ba zai yafi ba, sai idan bayin sun yafi sannan zai yafi. Na ce magana ce da take da ƙaidi, ba alal itlaq ba. Duk wanda ke wannan magana, in ka tambaye, in kuna tattaunawa ta karatu, farko tukunna ka ce mai da Allah mai sharaɗin tuba idan mutum zai tuba? Eh, kaga mushkilar shine hatta shurut na tuba, sharaɗin tuba ya kai guda 9 ko 10 fa. Amma ba duk wanda ka tare ba ne ka ce faɗa min me sharaɗin tuba. Galibin abin da muka riƙe a cikin ahalari, wayannan abubuwan guda uku da malamin ahalari ya riƙe, su aka riƙe a matsayin wa sharaɗin tuba, alhali tuba tana da sharaɗi ya kai guda 10. To ka wa mutum tsiye ka ce mai faɗa min sharaɗin tuba kaɗai, ba zai faɗa ma sharaɗin tuba ba. Amma ya zo ya tsaya ana tattakar rigima da shi ta karatu. To abin da muke cewa, ma dama Allah yana nan a matsayinsa na Allah, halitta tashi ce, yana da iko a kanta. To duk wanda ya mutu yana aikin da ba shirka ba, in ya tafi lahira yana ƙarƙashin abu biyu ne. Allah ne ya faɗa a Ƙur'ani cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi amma wa yaghfiru ma, yana ya bai yafewa idan aka mutu ana haɗa wani da shi, amma wa yaghfiru ma, duk ɗaliban larabci sun san siga ce ta umumi, yana yafa duk abin da ba shirka ba ga wanda ya ga dama. Kaga ma ɗin in dai ba shirka ba ne, sawa'un haƙƙinsa ne ko haƙƙin mutane, in ya ga dama zai yafe. So duk wanda ya tafi lahira da abin da ba shirka ba, sawa'un haƙƙin mutane ne ko haƙƙin Allah, yana ɗayan biyu ne: ko ya haɗu da adalcin Allah ko ya haɗu da al'isanu. Adalcin Allah ya ce kakkai kayi, in ya maka hukunci ya saka ka wuta gwargwadon laifin da kai, bai zalunce ka ba dan ya ce kakkai kai. Al'ihsanu kuma ana zuwa kayi kuma ya ce je kana yafi. Yana iya ko bai iya? To sai aka ce Allah bai isa ba. To ta yaya mutane za su zo suna alfazu, suna nuna cewa Allah bai isa ba, sannan kuma a bar mutane su ci gaba da gaya wa Allah bai isa ba da sunan kare haƙƙinsu? Kuna ganin zai yi? To ka karanta Ƙur'ani. Idan ka karanta Ƙur'ani za ka ga ayoyi da yawa. Allah Maɗaukakin sarki bayan halitta abin da ya ga dama a wajen halitta, cewa rabbuka ya khluqu ma yasha'u wa yaktar, Allah shi yake halitta abin da ya ga dama, ya zaɓi abin da ya ga dama. Sai yake ma kana lahumul khiyara, bayi ba ku da zaɓi. Shi yake halitta abin da ya ga dama, ya zaɓi abin da ya ga dama. Yanzu ba ganin damar Allah ba ne ya aiko Annabi Nuhu ya shekara 950 yana wa'azi, ya aiko manzon Allah ya shekara 23 yana wa'azi, kuma aka ce mai shekara 23 ya fi mai shekara 950? Da ana aunawa ne da hankali, dan Allah da Annabi Nuhu da manzon Allah waye zai shiga gaba? Amma da Annabi Nuhu da manzon Allah wa ke gaba? Ganin damar Allah ne kawai ya ga dama ya ce mai shekara 23 ya fi mai shekara 950 yana wa'azi daraja. Dan ka gane ma kana lahul, ba ku da zaɓi. Da ɗan adam yana da zaɓi, da mai shekara 23 da mai shekara 950, wa za a sa gaba? Kaga ba za ka haɗa ba. To mu a aƙidar mu, halitta ta Allah ce, bayi nashi ne, yadda ya ga dama haka zai. Kuma ba wanda ya sai tambayi Allah. Shi yasa yake la yusalu amma yaf'alu. Ba a tambayar Allah in yi abu me yasa kai kaza. Amma bayi waɗanda ba shi ba, duk wanda ya abu sai an tambaye shi me yasa kai kaza. Allah da ya faɗa yake tilkar rusul faddalna ba'dahum ala, sai ya ce minhum man kallama Allah wa rafa ba'dahum fawqa ba'di darajatin wa atina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus walau sha Allah ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل. Kaga Allah yana aikata abin da ya nufi. Walakin Allah yaf'alu ma yuri. Sannan Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha, inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati Jannatin tajri min tahtiha al-anharu, sai ce inna Allaha yaf'alu ma yurid. Kaga can walakin Allaha yaf'alu ma yurid. Sannan da ya kawo alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawab wa kathirun minan nas wa kathirun haqqa alayhi al adab. Sai ya ce wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Sai ce inna Allaha yaf'alu ma yasha'u. Saboda Allah yana aikata abin da ya ga dama. Shi yasa da ya zo maganan alkiyama sai ya ce yawma ya'ti la yatakallamu nafsun illa bi izni. Rana ce da idan aka zo gaban Allah aka tsaya, babu wanda ya isa yi magana sai da izinin Allah. Sai ce fa minhum shaqiyyun, saboda cikin mutanen duniya Allah ya kasa su biyu, akwai matsiyaci, akwai mai arziki. Sai ya ce fa amma alladhina shaqu fa fin nar lahum fiha zafirun wa shahiq. Sai ce khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk. Sai ce inna rabbaka fa'alun lima yurid. Allah yana aikata duk abin da ya ga dama. To ma dama an yadda halitta ta sace, abin da yayi nufi ya ga dama shi yake, to dole a yadda akan bayan ma abin da ya ga dama shi zai yi, ba abin da wani ya tsara ma Allah ba zai yi. Ko wajen rahama ba cewa yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi ba, wanda Allah ya ga dama shi zai shigar. Ai malam, da aljanna ta wani ce dan Najeriya, wasu ya yi shawara da wani kafin a saka wani aljanna, ai da mun shiga uku, da an shiga uku. Allah da ya ce inna batasha rabbika la shadid innahu huwa yubdi wa yu'id wa huwa al-ghafurur dhul arshil majid, sai ya ce fa'alun li, siga ce ta mubalaga, yana aikata abin da ya ga dama, yana aikata abin da ya nufi. To wannan Allah da yake da wannan allantaka, wani ya zo yana tuciya saboda yana da haƙƙi, yana ganin cewa ai Allah ma bai isa yafi ba sai idan shi ya yi wa. Akwai ma raina Allah a ciki. So duk maganar da zaka kawo ta malamai sun faɗa sun ce, to suna faɗatta ne a babin tahziri dan ai taka ɗanɗan dawa. Maganan za a mayar da haƙoƙin mutane zuwa ga masu su, da maganan a tadaruna mana da mukhlis, duk waɗannan hadisan na karanta su kuma yana da amsa da zan bayar. Yanzu al-Imam an-Nawawi a cikin Riyadus Salihin da ya kawo babin da ya fara kawo shine babul ikhlasi, da ya gama sai ya biyo da babi na biyu shine babun tuba. Aje duk wanda yake da Riyadus Salihin ne duba lokacin da al-Imam an-Nawawi ya kawo maganar tuba da sharuɗanta, da in haƙƙi yana da alaƙa da mutane a mayar kaza kaza, duk da ya gama faɗar wannan sai ya tafi sai ya kawo hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda annabi ya ba da labarin ga wani mutum cikin waɗanda suka gabace mu ya kashe mutum 99, ɗari ba ɗaya. Sai zai samu wani, sai aka ce abidan mai bauta ne, amma ya shiga ta malamai, za ka ɗauka malami ne, saboda kullum ana ganin shi yana ta kumaji wajen bauta Allah. Sai ya tambaye shi ya ce algata malam, na kashe mutum 99, kana ganin idan na tuba Allah zai yafi? Sai ce a ina ka kashe mutum 99 ka zo kana tambayar ma a kotu ba, Allah a gidanku yake? Sai ya ce to algata malam, tun da dai in na tuba babu mai manzan Allah ya ba da labari, shi wanda aka mai tambaya ba da fatawar, shi wannan ko sai ya cika da shi na 100. Kaga fatawarsa ta ja mai bala'i. Ya ce a to algata malam, tun da dai ba tuba, to ai ba amfani kawai barin cika da kai kawai su zama 100, dama 99. Sai ya kammala da shi na 100. Da ya kammala da shi na 100, daga nan sai ya sake tambaya akwai wani malami. Wancan abin da aka ce sai aka nuna masa ala rahibin fa'atahu, akan rahib, sai ya cika da shi na 100. Sun masa'ala an a'lami ahlil abdi, sai ya sake tambaya waye fi kowa ilimi. Fadalla ala rajulin alimi. Kaga wancan rahib mai ibada ne, wannan kuma alimin ne. To wannan alimin din shi aka je aka tambaya. Ku gane bambanci tsakanin hauka da ilimi. Kun ga yanzu wannan fatawarsa ce da damai zuwa lahira, dan yayi aikin banna ya tambaya a kotu ba ya ce babu. Yace to tunda babu, barin hada da kai kawai. Sai aka nuna mai malami, sai je ya tambaye shi, sai ya ce alaga ta malam, na kashe mutum 100, kana ganin idan na tuba Allah zai karɓa?
Sai ya ce mai, eh, waye zai kange tsakanin Allah da bawa? Sai ya ce, amma shawarar da zan baka, nan garin da kake society ya lalace, ka bar garin nan ka je gari kaza, akwai mutanen kirki suna bautar Allah a can, ka je ka bauta ma Allah tare da su. Shawarar sai ya karɓa. Yana kan hanya ne fa kafin ya je mutuwa ta ɗauke shi. Aka zo mala'ikun rahama da na azaba, ya za a yi, har sai da aka yi auna aka ga da inda ya taho da inda zai je ina ya fi yawa. Aka ga inda zai ragu ya ƙarasa kaɗan ne, inda ya baro ya fi yawa. Mala'ikun rahama suka ɗauke shi. To tambayar da za ka, Imamun Nawawi da ya kawo cewa idan abu yana da alaƙa da haƙƙin bayan Allah, shi wannan bawan Allah da ya kawo hadisinsa, hadisin Abi Sa'id al-Khudri da ya kashe mutum 100, kuma annabi ne ke ba da labarin. Dala mutanen nan 100 da annabi ya ba da labarin da ya kashe su an yafe mai, yaushe aka dawo da su duniya ya yi su sannan Allah ya yafe? Yaushe aka yi haka? An yi wannan? Yaushe aka dawo da waɗannan mutum 100n duniya aka roƙe su suka yafe sannan Allah ya yafe? Yaushe aka yi wannan? So maganar da muka yi magana ce ta karatu da ilimi, ba magana ba ce ta hauka. Idan mutum ya zo ka fahimci cewa yana neman ka mai fatawa ne don ya je ya ci haƙƙin mutane, sai ka ce mai, to in ka je ka ci haƙƙin mutane, Allah ba zai yafe ba sai ka biya su. Amma wanda ka riga ka fahimci ya riga ya faɗa yayi, yana neman ya yi wa ya tuba, sai ka ce mai ya tuba. Sannan idan haƙƙin yana da alaƙa da mutane, in zai yiwu ya mayar musu kayan su, ya mayar. Wannan kuma in zai yiwu ba tana da alaƙa da ni ko kai ba ne, tana da alaƙa tsakanin shi da Allah ne. Idan za ka iya yin abu ka ce ba za ka iya ba, shi Allah ya fi kowa sanin za ka iya ko ba za ka iya ba. Saboda haka wanda ya tuba akwai haƙƙin mutane a hannunsu yana iya mayarwa, ya ce bai iyawa, waye zai tsayar da shi ya mai hisabi? Ina ruwanka da shi? Amma wanda yake so ya tuba ya yi ɓanna, ba hanyar da zai iya maiwa da masu haƙƙi haƙƙinsu. Yanzu za a buɗe mai ƙofar akwai tuba ko za a ce babu sai ranar da ya iya maiwa da masu haƙƙi haƙƙinsu, a lokacin da kuma bai iya mayar da haƙƙin? Kaga za a bashi wa? Ita ce maganar da muke ci. Wasu sai suka ɗauki wannan maganar, su wa'yancan sadaka sun yanke hukunci sun ce shi yana wuta. Ba ka saka mai hukunci ba? Wani wutar ya ɗauke su yadda ka san wutar baban shi ce, gadon ce. Saboda haka da an tsaye da alkiyama zai dudduba ne, wanda ya ga dama ya sa cikin wutar. Wani aljannar yadda ka san tashi ce, shi zai hukunci, wanda ya ga dama ya saka a aljanna. Ba ta Allah ba ce, shi ke yadda ya ga dama ya sa wanda ya ga dama. Ba haka suka ɗauki wutar ba, ba haka suka ɗauki aljannar ba. To wannan karatu da ake da sunan kare haƙƙin mutane hatta kai ga ana nuna cewa Allah ma bai isa ba, wannan shine abin da ba za mu yarda da shi ba. Duk kuma abin da zaka je kai na fassara ka ce wai na ɗaure gindi yanzu shikenan na ce azzalumai su ci gaba da cutar mutane da suka cuce ku a baya, waye musu fatawa? Wani ne ya musu fatawa suke cutar ku? Karatunmu ne a baya ya da suke cutar mu. Abin da yake faruwa yanzu, kafin ya faru annabi ya faɗa mana zai faru. Ya ce innakum satalqauna ba'di asara, za ku ga handima da babakere da ribda ciki akan dukiyar al'umma bayana. Annabi cewa mai zagi, cewa mai tsinuwa, cewa mai mummunan addu'a, ce mana ya fasbiru, ku yi haƙuri, za mu haɗu da ku akan taukin Kausara. Kuma wallahi mu muna kan magana annabi, tunda ya ce wallahi mu yi haƙuri, mun haƙura. Ka san ko babanka ne, in kana da mutunci abu ya faru ya ce ka yi haƙuri, ya kamata ka haƙura, ballanta na annabi. A irin nan ne ake gane mabiyin annabi na gaske da ɗan son zuciya. Wala mu da tunda annabi ya ce ku yi haƙuri, wallahi mun haƙura. Wanda kuma ya ga ba zai haƙura ba, in ka isa, ba shugaban ƙasa yana kai ba, ka sauke shi ka hau. Wanda ya ga ba zai haƙura ba, ai ga gwamnan Kaduna, ba shi ba ne gwamna, dan Allah ka sauke shi ka hau. Mu dai annabi ya ce mana dama za ku ga handima da babakere a bayana, amma ku yi haƙuri, za mu haɗu da ku akan taukin Kausara. To ɗaya daga cikin irin waɗannan abubuwan, haƙuri da suna cikin abin da ke sa a haɗa a taukin Kausara. To sai annabi ya ce ai haƙuri. To wai da wannan maganar Su masu wannan maganar ba su kalli a muƙabilin maganar da wa'ancan ke faɗa ba. Ana rena Allah, ana nuna Allah bai isa ba. Ai ina da haƙƙi akan wane, to tunda dai sai na yafe, Allah zai yafe. To billahi allazi ba a isa ba, ba zan yafe ba. Wannan ba zai taɓa yiwa ba. Saboda haka yanzu na ba da assignment, ga hadisin yana cikin Riyadu Salihin, ba sai ka tafi da nisa ba. Kuma a je a karanta ƙarƙashin wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan wa jazaohu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu, har zuwa ƙarshe, ƙarƙashin tafsirin Ibn Kasir. Za a ga abin da al-Imam Ibn Kasir ya faɗa bayan duk da ya kawo maganganun malamai da waɗanda suka ce wannan matsalar na fara mata dogon bincike, kuma yana nan wata rana zan tattauna ta tattaunawa na karatu. Ai zan yi karatu, ba ɗaki nake shigowa in yi karatu ba, da kai muke karatun nan. Buɗe layin waya ake yi. In mutum yana jin cewa ya isa zai wata tattauna, an buɗe layin waya ai za a baka dama yi, sai ka zo sai mu tattauna da kai tattaunawa ta karatu, haka ake. Na gani. Sannan muka kawo kissa na Ashabul Ukhdudi, gashi nan a cikin mai Suratul Buruji. Da wannan matsalar za ta faru, Allah fa sai da ya rantsuwa, yace was sama'i zatul buruji, na rantse da sama wacce ake lissafin taurari, lissafi da su na shekara, wal yawmil maw'ud. Allah ya yi rantse da wunin da aka alƙawari sai ya zo, shine alƙiyama. Sannan wa shahidin wa mashhud, ya rantse da wanda zai ba da shaida da wanda za a ba da shaida a ƙasa. Sannan ya ce utila ashabul ukhdud, wayannan ma'abuta rijiyar nan, Allah ya ce an tsine musu albarka. Annaru annari zatul wuqud, wuta ma'abuciyar ruwa. Allah ya ce idhum alaiha qu'ud, lokacin da suka kunna ta suka samu guri suka zauna. Gari ne fa suka yi imani da Allah gaba ɗaya garin. Sarkin garin ya zo ya sa aka haƙa rijiya, aka kunna wuta, suka koma gefe. Mutanen garin kakab aka zo aka ce ba su da zaɓi ɗayan biyu: ko kai ridda ka fitar ka ba addinin Musulunci, ko kuma ka shiga wutar kana ji kana kallo. Abinda Allah ya ce idhum alaiha qu'ud, sai ta wahum alama yaf'aluna bil mu'minina. Ko abinda suka yi wa masu imani ba wai ba sa nan ba ne, a gaban su aka yi. Sannan Allah ya faɗi dalilin da yasa aka wa mutanen haka, ya ce wa ma naqamu minhu, ba komai yasa suka yi musu wannan azaban ba illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, sai dan sun imani da wa. Ya faɗa maka izzarsa da buwayarsa, shine al-azizu alladhi yaghlibu wa la yughlabu alayhi. Sannan godajjen da in ba wanda ya gode mai shi ya gama gode ma kansa. Sannan ya sake faɗa, in baka san waye wannan Allah ba, alladhi lahu mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in, wanda yake da mallakar sama da ƙasa, wanda babu wani abu da za a yi bai gani bai san me ake ba. Sai ya ce innal ladhina fatala mu'minina wal mu'minati, wanda suka azabtar da mu'mine maza da mata ta hanyar ƙona su, summa lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Ibnu Kasir yace innal ladhina fatala mu'minina wal mu'minati, sai yace aharaqu, wa'anda suka ƙona su. Yace qala Ibnu Abbas wa Mujahid wa Qatada wa Dahaq wa Ibn Abza, summa lam yatubu, sai shi lam yuqli'u amma fa'alu wa yandamu amma salafu, basu cirantu ba, basu nadama akan abin da ya gabata ba na wannan kisan ta'addancin da suka yi. To wannan dalilin shine dalilin da yasa Allah ce tunda basu tuba ba, falahum azabu jahannam, suna da azabar jahannama, suna da azaba ta mai ta gobara. Da ya gama sai ya kawo maganan al-Imam Hassan al-Basri, yana cewa unzuru ila hadal karam wal ju, ka kalli yadda karamcin Allah take da kyautar Allah. Qatalu awliya'ahu, sun kashe waliyan Allah, wa huwa yad'uhum ila at-taubati wal maghfira. Tare da haka shi Allah yana kiran su yana cewa ku zo ku tuba ku in gafarta muku. Innal ladhina fatalu, gari ne fa suka yi imani da Allah kaf aka ƙone garin, amma matsalar su da Allah har yanzu sun malan ya tubu, ba su tuba ba ne. Inda sun tuba ya da'i, ina ruwanka? To a ji da kyau, wanda suka je suka ɗauki magana ta suka yada suka ce na ci a wai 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 suna cewa ma wai ai yanzu da aka mutu wai wannan Fir'auna fa Allah ya kashe shi a ruwa. Yace fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka bi, yau muka ɗauke ka muka ajiye ka a wani guri mai tudu dan ka zama aya ga waɗanda za su zo bayan ka. Amma Allah da ya faɗa cewa inna kasiran minan nasi an ayatina, da yawa mutane abinda Allah ya ajiye a matsayin aya rafkana suke.
Duk mai mulkin da mutuwar Fir'auna bata zama mai wa'azi ba, kana ganin akwai wanda Allah zai kashe ya ɗauki wa'azi akan shi? Eh, akwai? Ai dalilin da yasa kenan ya ce wa inna kaseeran minan nasi an ayatina lagafilun. To maganar da muke a dunkule, wanda suka je suka yi mata muguwar fassara maganganun mu, suka ce ai shikenan yanzu mun daurewa a zalume gindi su cuci wanda suka ga dama, shikenan Allah ba zai komai ba. Ba ce maka Allah ba zai komai ba, a'a, ku yadda kuma Allah yana da ikon abin da ya ga dama shi zai yi. Ganin damar Allah ne yasa Annabi Musa ya taso gidan Fir'auna ya zama annabi, Samiri kuma ya taso gidan Musa ya zama dan iska. Ba haka aka yi ba? Saboda yadda ya ga dama yake. Ganin damar Allah ne yasa annabi yana so wasu mutane su shiru, Allah ya ce laisa alayka hudahu walakin Allah ya hadi, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah ya hadi. Saboda yadda ya ga dama subhanahu wata'ala haka yake. To haka matsalar aljanna da wuta take in an je lahira. Wanda kake ganin ya kamata ya shiga aljanna, in an je in Allah ya ce ba zai shiga ba, ya za ka yi? Taka ce? Wanda kuma kake ganin ya kamata ya tafi wuta, idan Allah ya ce ba zai je wutar ba, ya za ka yi? To duk wanda ya mutu yana abin da ba shirka ba, dan waye gafiru ma ya ce duna zalika, to yana ƙarƙashin mashi'a tawa ta Allah. In ya ga dama ya mai azaba gwargwadon abin da ya, in kuma ya ga dama ya ce ya yafi, to ma ga wanda ya isa ya tayar a gaban Allah ya ce Allah bai isa ba. Ita ce maganar da muke, saboda sanin mu da Allah da itiqadin mu akan Allah, mun yadda mu bayin Allah ne, kuma Allah yana da iko yi duk abin da ya ga dama da wa da bayinsa. Saboda haka in an ji lahira, duk abin da Allah ya hukunta akan bayinsa ta yi wa. Amma da tuciyar shi ai wannan ya ci haƙƙina, saboda baran kai shi wutar, yadda ka san wutar taka ce, shikenan ka dawo gefe ka zauna. A ina su wayanda suke wayannan maganganu su kalli maganganun da ake faɗa a muƙabilin Allah da rashin nuna cewa Allah bai isa ba, bai da isa. Wai su suna bayi fa, wai sai abin da suka ga dama akan haƙƙinsu sannan Allah zai yi. Wallahi wannan ya nuna cewa Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Don haka mu ba ma ɗaure ma zalunci gindi, muna musu ma wa'azi ai. Maganar da muke iya tsayawa a gaban su in ta taso mu faɗa, kai inda kai ne aka baka lasifika a gaban waɗannan mutanen, maganar da muke faɗa musu ta gaskiya, rawar jiki zaka kama yi. Eh, amma wani kawai sai zo ɗauki magana ka sai mata mugun fasara, sai ciwo kana ɗaure wa zalunci gindi, shikenan yanzu ka ce kaza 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 da makamantansu. Akwai abubuwan da yadda Allah ya rufa wa bayi asiri ka bar shi haka, ba wanda zai shiga tsakanin Allah da bawa. Sau nawa ne mace za ta zo mana wata da aurenta, wasu ma mazajen su suke ba da gudunmawa matan su shiga wannan halin. Kai ka san kitsin da muke fama da shi, namiji ya zo ya yi tafiya ya baggari, ya ɗauki dogon lokaci ya yi watsi da matarsa, responsibility da Allah ya ɗora masa ya ƙi. Mace ta zo ta shiga wani hali, wata da aurenta kaga ta ji ta ƙulla alaƙa da wasu mazaje, daga baya ta ji wa'azi ta dawo ta yadda cewa halin da ta faɗa ba kyau. Wata kaga 'ya'yanta biyar, wata 'ya'ya shida, sannan da aurenta ta je ta alaƙa da wasu mazaje, sai ta zo sai ta ce za ta tuba. Da labarin tambaye ka, irin matar da ta samu kanta cikin wannan halin, mazaje nawa ne za a yi musu bayani daga baya su zo su ce sun yafe wa matar? Eh, amma a cikin abin da ce akwai haƙƙin Allah ya ce kar ta yi, ta yi. Akwai kuma wa kamar yadda hadisin wanda ya kashe mutum 99 ko 100, ai haƙƙi biyu ne. Akwai na Allah da ya ce kada a yi yayi, akwai kuma mutanen da su ba su yi mai komai ba ya kashe su, ciki har da malamin da ya tambaya fatawa na ɗarin. Ko ya mai wani abu? Tambaya kawai fatawa ya ga to ai tun da dai ita ce wannan fatawa ya kamata ya haɗa da shi na 100 ya ƙarasa kawai. Yanzu shi na ɗarin da aka kashe har da shi da ya kashe aka ce an yafe, yaushe aka dawo da su duniya mutum ɗarin nasu haƙƙin aka tambaye su suka ce sun yafe kafin Allah ya yafe? An yi haka? To sai mace sai ta zo ta ce maka ta tuba. In ka ce ta je ta faɗa wa mijinta saboda dan ta sauƙi haƙƙin da ke tsakanin shi da ita. Wani daga ranar ana faɗa ‘ya'ya biyar ko shida da aka haifa tsakani an riga an saka rayuwarsu cikin garari.
Daga ran da mijin ya dawo ya ce kai, ai shi bai ma yadda ba, 'ya'yan nan ba ma nashi ba ne. Dala rayuwar 'ya'yan an saka su cikin matsala ko ba saka su ba? Irin wannan idan ta zo maka, tunda abin yana da alaƙa da haƙƙin mijinta, za ka ce mata ta tuba ko kar ta tuba? Ko wata ma mijin bayan ya bar duniya ne ta ji wa'azi za ta gyara, to bai duniya, ballantana ta je ta roƙe ta ce da Allah ya yafe mata, ya za ta yi? Za ta tuba ko ba za ta tuba ba? To wannan fatawar da mutane suke gani ta buɗe ƙofar ɓanna, kuma a daidai lokaci ɗaya wasu sun yi ɓanna, haƙƙin yana da alaƙa da mutane, ba su da ikon mayar da haƙƙin, kuma an ce Allah ba zai yafe ba sai mai haƙƙin yayi mai da wani ya ga kawai tun da daga nan kawai, tun da dai ma ba za a yafe ba, kawai bari ya ɗora ya ci gaba dai. Fatawa ba maslaha, kuma rashin maslaha ne shi wannan malamin ta jami'ai mutuwa aka cike da shi na 100 ai, kuma za ka ta ci gaba. Eh, mu muna cin karo da wannan matsala wadda aka ba cewa maka yi masu ɓanna su je su yi ta yin ɓanna, amma a yadda kuma Allah yana da iko a matsayinsa na Allah. In an je kamar yadda muka kawo kisa na Ashabul Ukhdud, ga maganan magabata, Allah ce sun malam ya tubu, sannan ba su tuba ba, walahum azabu jahannam. Kuma ina da misalai da yawa akan wannan. Yanzu mu ɗauki waƙi a ta Uhud da ta faru. Dalla ɓannar da aka yi wa musulmi a Uhud, waye ya jagorance ta? Ba wanda muke karatu yanzu da sunansa a masallacin nan, Khalid bin Walid ba? Ba shi ya jagoranci ɓannan ba kafin ya musulunta? Ga kaburburkansa suna nan ciki har da Mus'ab bin Umair da ammin Annabi Hamza. Khalid bin Walid ya jagoranci aka kashe mutum 72. Dala da Khalid ya shigo musulunci ya musulunta, wayancan mutum 72 da aka kashe akwai haƙƙinsu ko babu? Eh, an yafe mai ko ba yafe mai ba? To yaushe aka dawo da su duniya suka ce sun yafe, ballantana a yafe? Eh, yaushe aka yi haka? Kaga ba wannan mai shi yasa ai Annabi ya ce daga cikin abin da zai faru a lahira, Allah sai ya yi dariya ga mutane guda biyu, wanda ɗaya sun haɗu akan ɗaya yana musulmi, ɗaya yana kafiri, sai kafirin ya kashe musulmi. Bayan kafirin ya kashe wa musulmin, shi musulmin ya yi shahada ya koma zuwa ga Allah. Bayan kafirin ya musulmin ya tafi, sai kuma kafirin ya musulunta daga baya, sai su ci karo da shi a aljanna, sai ya ci kwala, sai ya ce kai ya aka yi haka? A tutun da shi ya san ya baro duniya ya ban shi a kafirinsa, a can ma suka yi rigima saboda addini ya kashe shi, to kuma gashi ya gan shi aljanna. Sai ya ci kwalarsa, sai ya ci a to kai ya haka haka, sai ya ci a to kai ma ya haka haka haka. To shine manzo Allah yake bada labari, sai Allah subhanahu wataala ya musu dariya wacce ta dace da shi subhanahu wataala. Abinda muka faɗa kenan. In ka gane ka gane, in baka gane ba baka gane ba, shikenan. Wanda kuma yake jin cewa ya shirya wannan maganar da na faɗa yanzu, na kawo hadisai da ayoyi, kana ganin maganganun banza ne, ni ma na faɗa magana ce ba dalili, shikenan. Nan da duk Allah ya haɗa mu da kai a wani guri, in tattauna za ka yi da ni ta karatu, in muka garwaya, maganar da na faɗa magana ce da sai da na san dalilan da duk waɗanda suke ce zai yiwu da waɗanda ba zai ba, na karanta ta sannan na fito ne wannan magana. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. A yi haƙuri, na je na shiga wasu abubuwa yau. Eh, mu eh to an gane. Saboda haka raham, wallahi in ba dan rahamar Allah na da faɗi ba, da ɗan Najeriya ake shawara a yi mutane rahama, to da an shiga uku. Eh, saboda haka shi Allah ka bar masa lamarinsa, nasa ne. Kuma shi yasa ba wanda ke shiga lamarinsa. Annaba wanda suke matakin farko wajen imani da girma a gurin Allah, sai kaga Allah in zai yi abu, annabawan su ce ga yadda suke ganin ya kamata, Allah ya ce a. Yanzu Annabi Ibrahim cewa rabbi ja'al hadha albalada amina, Allah ka sanya garin Makka wa, sai ce warzuqu ahlahu min as-samarat, Allah duk wanda ke garin ka azurta shi da abinci. Da ya tashi ce cewa man amana minhum billahi wal yawmil akhir, Allah ina so wanda ya imani da lahira zaka azurta. Allah ya ce a'a, qala wa man kafara, har wanda ma ya kafirce zan azurta shi. Annabin Allah ne ga abin da ya nema, amma da Allah bai ga dama ba ya faɗi shi kuma ga abin da zai. Yanzu nawa za a bi? Bahaushe fa ya gama magana da ya ce abin da Allah ya yi, annabi ma sai dai ce to kawai.
In ka gane ka gane, in baka gane ba baka gane ba, shikenan a tafi haka. In ka ga dama ka je ka ce yanzu wa'annan mutanen da Annabi yake faɗa cewa za a samu handima da babakere, ya ce a yi haƙuri. Yana ganin da Annabi yana duniya ya ce su yi haƙuri, da sai sun ce ya ɗaure ma azzalumai, ko su ce ba za su haƙura ba. Kuma ka duba ka gani, duk waɗanda suka ce ba za su haƙura ba, daga ƙarshe mai natija? Eh, ba mu dai mun haƙura, ko kuwa mun haƙura wallahi, ma ci gaba da haƙuri in Allah ya yarda. Yawa, Allah kuma ya shirye shugabannin, ya Allah ya riko da hannunsu ya dawo da su kan daidai. Amma dai lamarin ƙasar nan sai a hankali. Ƙasar da zai zamanto gawa ma mutane ba ta mata fatan alheri, kuma suna jiran su su ga alheri a ƙasar. Ai Allah dai ya samu dace kawai, shikenan. Mu je mu ja karatu ko ba yawa. Al-fasl al-khamis, fasali na biyar, min akbar al-adillati ala ƙauna haula'i al-mashayikh kadhabina. Daga cikin mafi girman dalilan da ke nuna wayannan shehunan makaryata ne. Ka san abin da ke wasu zafi kenan. Ɗaya daga cikin abin da ke ɓata mara, akwai da yawa waɗanda sun zo sun shiga harkar social media, mun saba da su a aƙida. Idan matsala ta tafi, sai su shiga baya kamar suna son al'umma, suna son ƙasa da yanki, da sunan kamar za su faɗa muku gaskiya, ƙaunar ku suke yi. Yanzu da zama na tahowa a mota, ba ka nuna min wani ba, ko me ma sunansa ba? Ni ban ma san sunansa ba. Wa me warkan ko wai yana magana ko me yake cewa ma? Wai ko mun fi su Bello Turji ta'addanci. To da shi da ire-irensa za ka samu asalin 'yan bid'a ne. Shi mun saba da shi a masharabi, ɗan bid'a ne, baƙin ɗan bid'a. To ire-iren waɗannan in sun faɗa abu kuma daina sauraron su, dan dama su yi mana adalci shine abin mamaki. Su faɗi maganar da ba za su yi mana adalci ba, ba abin mamaki ba ne. To duk wanda ka saba da shi da malaminsa, ya tabbatar a duniyar karatu malaminsu bai iya gaba da gaba da kai, to da wata matsala ta taso sai je rabewa, sai rabe bayan ta, sai ƙoƙarin kamar yana son ƙasa, yana son al'umma, alhali asali ajandar aƙidarsa ce a gaba. A'a, ajandar aƙidarsa ce a gaba. Yana ganin ga wata matsala ta taso, ba zai iya fitowa kai tsaye ba ya ce shi aƙidarsa kaza, kuma yana ba da amsa ne, yana wakiltar aƙidarsa, sai ya raɓe bayan wani abu. Ko kuwa don da in mutum zai irin wannan, sai abu a hankali. Haka suke, sai su je su raɓe. To ko siyasa in ta zo fa, abinda wasu ke yi da yawa kenan, sai su koma bayan wani abu, sai su ɓoye, sai su nuna cewa a'a, su yanzu ba za su zai da a zalunci mutane ba, kaza kaza. San kuma ƙarya suke, maƙaryata. Asalan saɓawa muka da su a aƙida, amma sun san in suka yi saurin fitowa ta fuskar aƙida za ku gane. To bari su koma su raɓu da wani abu wani bayan fage. Abinda suke muku kenan. To shi yasa ire-iren waɗannan kuma, na rantse da Allah, ku ɗauki kaso 10, 8 ko 9, galibin waɗanda za ga suna sukan malaman sunna, asali kana bin aƙidar su za ka samu mun saba da su a aƙida ne. To wanda muka saba da shi a aƙida, ai ya faɗi magana ta adalci akan mu shine dama abin mamaki. Ya faɗi magana ta ƙage da sharri da wasu abubuwa, to me abin mamaki a ciki? Ai ba wani abin mamaki ba ne. To ita ce maganar da ba sa so. Wa min akadibihim, daga cikin ƙaryarsu, waftira'atihim, da kuma ƙirƙirar ƙaryar da suka yi, awrad al-Umar al-Futi fi Rimah ma nasu. Umar al-Futi ya kawo ga magana su cikin Rimahu. A Rimahu ɗin nan, ar-Rimahu alladhi bi hamishihi fi hamish Jawahir al-Ma'ani, nusqat al-Maktabah ash-Sha'biyya, al-fasl ath-thani wal 50 fi dhikr al-asbab al-mujiba, a juz'i na biyu, shafi na 299. والرماح المنفصل عن هامش هو المنفصل عن هامش جواهر المعاني، إشراف مكتبة البحوث والدراسات، مجلد نبيو، شافي ندري بيد دتلاتين دقيقة. Ga maganar da yake faɗa, yace inna ma harrama Allahu liwata.
Allah subhanahu wata'ala ya haramta luwaɗi ne li'annahu yasqutu ma'a nutfatir rajuli, saboda wai idan an yi luwaɗi yakan faɗo tare da digon mani namiji adadin minal mala'ika, wani adadi na mala'iku. Wata maganan watakila in an yi ta zaka ji ta wani iri. Fa idza waqa'atin nutfatu fi duburi, idan mani ya fada ta dubura, alladhi huwa laysa mahallan lil hirasati, matu jami'an, wanda ba nan ba ne inda Allah madaukakin sarki ya yadda a samu da, to sai su mutu gabaki ɗaya. Ba Allah madaukakin sarki ya nuna cewa nisa'ukum harsul lakum ba, fa'atu harsakum mi annashi'tu? Sai aka nuna ta inda namiji zai sadu da mace, aka kamanta ta da gona, inda dama ai ana samun wannan kamanceceniyar. Allah a cikin suratul Hajj da ya faɗi alƙiyama, da ya ce ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'si, idan kuna kokwanton idan an mutu ba za a tashi ba, to wannan fa'ul din ba ita bace waqi'a fi jawabin sharɗi, sai ka kaddara sharadi, shine fanzuru ila man haulakum, ku duba duk abin da ke gefen ku, saboda fa inna khalaqnakum min turabin, saboda ni na halicce ku daga ƙasa, summa min nutfatin, thumma min alaqatin, thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum, wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamman, thumma nukhrijukum, thumma litablughu ashuddakum, wa minkum man yatawaffa, wa minkum man yuraddu ila ardhil umri likay la ya'lam min ba'di ilmi. Sai Allah ya ce wa taral arda hamidatan, zaka ga ƙasa ta yi shiru lokacin rani kenan ko. Amma fa idza anzalna alaiha alma'a ihtazzat wa rabat, idan Allah ya saukar da ruwa daga sama, ƙasa ta karɓi ruwan, sai ta girgiza ta kumbura. Sai Allah ya ce wa ambatat min kulli zawjin mai, sai ta fitar da kowane irin tsiri mai banƙaye. Da haka nan zaka ga Allah ya kamanta ƙasa da mahaifan mace. Mahaifan mace kafin a sadu da ita, a ɗibi maniyin da za a ɗiba daga namiji da mace, a haɗa a kai shi ma'aifan a aji. Ai shi ma fa watar al'arda hamidatan, lokacin mahaifa ba shiru take ba. To fa idza anzalna alaiha alma ma hattazzat wa ramat, ita ma haka mahaifar take girgiza ta kumbura ku. Shi yasa dan adam yake bi mataki na mataki. To yadda ƙasa wa ambatat min kulli zawjin bahij take fitar da kowane tsiri mai banƙaye, ita ma mahaifar mace haka take ai. Yadda ƙasa take ba da tsiri ko namiji kowa ko mace, ita ma mahaifan mace ba haka take yi ma. Shi yasa da ya gama sai ya ce zalika bi anna Allaha huwal haqq wa annahu yuhyil mauta wa annahu ala kulli shay'in mai Allah yana da iko akan kowane irin abu. To kaga sai ya ce za su mutu gabaki da. Yanzu nan gurin da yake fa'ida waqa'atin nutfatu fi duburi alladhi huwa laysa mahallan lil hirasati, kenan suwaye za su mutu? Eh, kaga su mala'iku, tunda ya ce inna ma harrama liwata li'annahu yasqutu ma'a nutfatir rajul adadun min al mala'ika. Sanda namiji zai zuba mani, to zai zuba ne tare da adadi na mala'iku inda za a sadu ta gaba ne. Amma idan me in ta baya ne, wannan digon maniyin da ya kamata ya zama ƙwan halittar mutum tare da mala'iku. Wa awrad al-Futi aidan ma nasu, ya ce wa amma idza waqa'at an-nutfatu fil farji, amma idan digon mani ya auku a farji, alladhi huwa mahallul hirasa, wanda nan ne inda Allah ya ce ayi mai shuka, fa innahu yabqa ma'a tilka an-nutfati al-adadan min al-mala'ika, to yakan wanzu tare da wannan digon mani adadi biyu na mala'iku. Adadu mala'ikati nutfatil ab, adadin wato mala'iku na digon mani ta ɓangaren uba, wa adadu mala'ikatin nutfatil um, adadin mala'iku ta ɓangaren digon maniyin uwa. Wa jamu'u zalika, to in ka tara abin da za a samu 366 malakan, za a samu nawa? 363 da shida. Ansafin bainahuma, za a raba tsakaninsu.
Illa anna ar-rajula, sai dai namiji, yazidu bi asharati mala'ikatihi, zai ƙara da mala'iku guda 10, aksara, wanda ya fi yawa, lisirrin fi salabata Adam da Hawwa, saboda wani sirri da ke cikin tsatsanwa Annabi Adamu da Hawwa. Abin da ya faɗa kenan. Wannan yana cikin Arrimahu alladhi fi hamish al-jawahir al-ma'ani, nisbat al-maktabah ash-sha'biyya, al-fasl ath-thani wal 50 fi dhikr al-asbab al-mujiba, juz'i na 2, shafi na 290 39, da kuma Arrimahu al-munfasil an hamish jawahir al-ma'ani, ishraf maktabat al-buhusi wa dirasat, juz'i na 2, shafi na 531. Ita ce maganar ne. Wa awrada al-Futi aidan ma nasuhu wa kaza adadul mala'ikati yanmu. Haka ya ce ya adadin mala'ikun zai dinga karuwa. Kullu wahidin minhum, kowanne ɗaya daga ciki, kama tanmun nutfata, kama yadda ɗigon mani ke karuwa. Fa idza ukhrija al-walad ila ad-dunya, idan ɗa ya fito zuwa duniya, kharaja ma'ahu ulaika al-mala'ika, sai mala'ikun su fito tare da wannan ɗan. Wa hum hafazatu zatihi, su suke kiyaye zatin shi ɗan. Kaga wannan ƙarya ne. Abinda Allah ya faɗa, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami. To su mala'iku akwai aikin da Allah ke sa su lokacin wajen kula da me za a yi ne, amma ba wai a ce wai ɗigon mani yana tare da wa ba. A wannan maganar banza ce. Wa kabiruhum, babban su shine alhafizu alladhi ala yamin, wai shine alhafizu wanda yake hannun dama, shine babban su wayannan mala'iku. Wanda mu mala'ikun da muka sani, mala'iku ne guda biyu, kowanne yana da sifa biyu: na dama raqibun atidun, na hagu mai. Wannan su ne wanda Allah ya ce wa inna alaikum lahafizina kiraman katibi. Wa kama anna alwalada nasha'a bayna al-ab wal umm, kamar yadda da yakan taso tsakanin uwa da uba, kadhalika ulaika almala'ikatu nasha'u bayna mala'ikati zati al-ab. Ba haka wayannan mala'ikun ke tasowa tsakanin zatin uba, wa hum 366 wa bayna mala'ikati zati al-um. Kaga mala'iku 360 da nawa? Da shida, tsakanin uwa da uba. Dan Allah ka kalli wannan. Wa awrad al-Futi ha aidan ma nasu, yake cewa wa idza qada Allahu annahu la yakunu waladun min tilka an-nutfa, idan Allah ya hukunta cewa ɗa ba zai samu daga ɗigon maniyin da aka zuba, fa inna adadul mala'ikati yanziluna ma'aha, to adadin mala'iku suna sakkowa tare da ita ilar rahimi, zuwa mahaifa, wa yamutuna, sannan za su mutu. Wala darara ala al-abdi fi dalika, babu cuta ga bawa akan wannan. ولهذا لا يجوز التسبب, saboda haka wannan nan bai halatta ba, fi ikhrajil mani min ar-rahim, a fitar da mani daga mahaifa, li'anna la nadri hal arada Allah an yakuna min an-nutfati, ba mu sani ba Allah ya nufin ya halitta daga wannan digon mani waladun amla da ko a fa nas'a fi ihlaki adadin kathirin min al-mala'ika. To tunda digon mani yana fitowa ne tare da mala'iku, kaga mu a musulunci an yadda da azaluhu, shine namiji ya zo saduwa da mace, sanda mani zai kawo yana iya cirewa, ba sai ya zuba mata a ciki ba, ya zubar da shi a ina? To a wajensa in ka zubar a waje, to ka kashe wani adadi na mala'iku ne. Dan dama wannan dagon mani tare da mala'iku yake. To kuma kaga mala'iku ba su da alaka da ɗan adam, saboda su da Allah zai sa su sanadarin shine haske. Shi sa ittifaqin malamai, idan ka ga mala'ika a doron ƙasa, wani asamin ya zo ya gama ya koma, dan ƙasa ba wajen zaman sa ba ne. Kamar yadda in ka ga ɗan adam ya tafi sama, shishigi da bincike ya kai shi can, to ba can ba ne gurin zaman sa, saboda Allah ya ce qala fiha tahayuna wa fiha me tamutuna. To in ban da rigima ta mutane, ƙasan ma baka gama gane abin da ke ciki ba, nan Allah ya karawa mutum ya tafi sama, ko me zai binciko wallahu a'lam. Ba ka ake ma bayan tafi bincike sama. To shine sai ya ce wa haula ija'u bi aqaidin batila, wa'annan sun zo da aqida ta banna, la ifsadi uqulil muslimin, dan lalata hankulan musulmi. Ku duba yanzu ku gani yadda yanzu saboda lalata tunanin mutane da ake so a yi, nuna wa mutane ake so a yi cewa hatta Allah ma an fi hisan annabi. Ba haka ake ba? Yanzu kwanan nan na ji wani professor yana faɗa, yana cewa wai sai da na Umar Wai ya mu wani mutum bulala wai saboda yana yawan karanta Abasa wa Tawalla. Saboda wasu yana Umar ya fahimci a cikin karanta Abasa wa Tawalla wai akwai taɓa mutuncin Annabi. Saboda Allah ba ya ce Abasa wa Tawalla ba? Kuma har shehunsa Shehu Ibrahim Yas ya kawo maganan Abasa wa Tawalla, ya faɗi dalilin da yasa Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ita. To shi shehinka da ya fassara, inda cin mutuncin Annabi ne da ya zo sai ya tsallake. Kuma yanzu kaga yanzu wanda suke da ƙoƙari gurin karanta Ƙur'ani su sauke shi duk kwana nawa? 3. To kaga yanzu in aka ji suna yawan maimaita duk kwana 3 a da mutum yana karanta Abasa wa Tawalla yana sauke Ƙur'ani, ya kamata a mabulala. Dan rashin sanin kimar Annabi ne zai sa ka zo kana yawan ta karanta Abasa wa Tawalla. Ku ji fa wannan formular fa. Ku zo ku ba da ka'ida ku ce wai daren Lailatul Qadari ya fi daren wa? Daren Maulidi ko ya fi daren Lailatul Qadari. Na yi magana a nan gurin muna karatu, wai wani je ya ɗauki magana, wai wannan maganar da nake faɗa wai me amfaninta, lokacin da nake cewa manzon Allah Qur'ani ya fi Annabi daraja. Kuma abin da nake nufi kasancewarsa maganar Allah, a muƙabilin a samu wani yana ƙoƙarin ƙasƙata maganar Allah saboda daga girman Annabi, ba dole ba ne a fara kare maganar ta Allah tukunna? Duk darajar da Annabi ya samu, ya same ta ne haka kawai ko saboda saukar da maganar ya same ta? Amma 'yan bid'an nan malam sun suke sai sun lalata addini gaba ɗaya. To yanzu ku duba ku gani hadisan da malamai a da wanda suka fi mu imani, babu wani malami da yake da tuhuma cewa an batanci ga Annabi. Amma sai ka ga wani ɗan iskan gari yanzu wanda ko a unguwarsu na farko ma tukunna yaushe kai karatun duniyar masu karatu ta yadda kai karatu, amma shi zai zauna sai ce wai hadisi kaza kawai ya auna wa wallahi an yi batanci ga Annabi. Yanzu abin da ka turo min ɗazu na wannan da na fara saurara da yake maganan hadisi cikin Bukhari, hadisin Zainab da Zainab bintu Jahsh take ba da labari cewa ta ruwaito cewa sukan shiga menene a wajen wanka ɗaya tare da Annabi suna yin wanka. Sai yake ƙoƙarin ɓata Bukhari a daidai lokacin da bai sani ba hadisin akwai a cikin Muwaɗɗa ta Maliku. Yasa muka ce ɗaya daga cikin hanyar da za mu ɗauka, duk hadisin da wani shege zai kawo don ya ƙoƙarin ɓata Bukhari ko Muslim, wallahi sai mun koma wani malamin kafin Bukhari ya zo duniya da shekara 100 ya rawaci hadisin. Shi ma Bukhari da ya zo ya ɗauko abin da waɗanda suke gabato, akwai hadisin a cikin Muwaɗɗa ta Maliku, kamar yadda hadisin Ummu Haram da aka zo aka yi ta rigima kwanan nan, akwai hadisin cikin Muwaɗɗa al-Imam Maliku ya rawaito. Sanda Maliku ya rawaito hadisin nan, su da aka yadda sun fi kowa sanin kimar Annabi da darajar Annabi, mutumin da ya rayu a Madina ko ƙasar bai iya takawa ba takalmi saboda sanin girman Annabi, dan Allah ya kuma zai ruwaito abin da ya fahimci wannan abincin mutuncin Annabi? To su Maliku ba su gano haka ba. Fa khalafa min ba'dihim me bayan wa'ancan mutanen kirkin sun tafi, 'yan iska da suka zo daga baya yanzu sai suke gane cewa sun mafi na farkon sanin kimar Annabi. Sai aka ɗauko wannan yanzu ana so sai an ɓata addini da shi. Abin da ake yi kenan. Sai ka ga wani mutum mara amfani a wajen ma kai yana ma iya cewa in Annabi ya ce ai ya rantsi da Allah ba zai ba, kuma ka gan shi shine sahun gaba da sauran kanawa. Allah ya kiyaye. Kaga li ifsadi huqulil muslimina, wallahu yajzihim bima yastahiqunahu. Allah ya saka musu da abin da suka cancanci ya saka musu. Yan bid'a na wahal da mutane malam. Ana ƙoƙarin gina addini, suna ƙoƙarin sai sun yi me, sai sun rusa. Yasa ahli sunna dole su ta shan wahala. To saboda haka yanzu mun mai da ranaku guda biyu waɗanda suke bibiyar shafukanmu, duk ranar Talata da Laraba daga ƙarfe 10:30 na safe, masu bibiyar shafukan musulmi. Duk wata shubha da wasu ke ɗaukowa suna ƙoƙarin sai sun ɓata addini da ita, in Allah da sai mun ba da amsar karatu a kanta da izinin Allah. Allah madaukakin sarki ya samu gama da duniyar nan lafiya. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya sa mu gama lafiya. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai ta'aziyyar mutane guda biyu ko uku.
Da na so in yi. Farko akwai Sheikh Malam Abdullahi Yankaba daga Kano. Malam Abdullahi Yankaba, ina ganin shekara ta 2014 zuwa 15. Lakcar da na ba da labari mun yi ta a nan Murtala Square, wanda aka tara jihohi guda bakwai. Ina iya tunawa Sheikh Malam Abdullahi Yankaba yana cikin malaman da aka sa su yi mun ta'aliki bayan na gama lecture. To tun daga lokacin Allah subhanahu wata'ala ya kaddara maka ci gaba da mu'amala da shi ta mutuntawa da mu'amalantar juna irin wadda ma'abuta karatu suke. To shekaran jiya kwaɗam Malam Abdullahi Yankaba yana cikin sallah, sallar asuba, a tahiya Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki ransa a raka ƙarshe. Saboda haka ya ɗago daga ruku'u, daga sujjada, ya zauna zaman tahiya. Ta inda aka gane ya rasu, tahiyar da ya tsawo kawai ana taɓa sai ga ashe wannan zaman da ya shine zamansa na ƙarshe a duniya. So kun ga duk yadda ta kaya da duk yadda za a ɗauki ba daɗi a je a dawo, yadda kaga Allah ya ba annabi labari ya ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabla hadha fasbir innal aqibata. To zaka ga duk yadda za a je a dawo, ƙarshe dai a gama, wanda Allah ke nuna wa duniya kuma su suke kyakkyawan ƙarshe su ne malaman sunna. Kowa ya ga mutuwar Dr. Ahmad Bamba, ya rasu ran Juma'a. Kowa ya ga mutuwar Malam Jafar, kowa ya ga mutuwar Malam Albani, kowa ya ga mutuwar Malam Idris Abdulaziz, kowa ya gani. To haka so Malam Abdullahi in ka ba mana roƙon Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Allah madaukakin sarki ya sa mu ma mu samu irin tasu. A inda ya kamata ka yi ƙoƙari kenan, ya za ka bar duniya? Barin duniyar yana da alaƙa da yadda ka batta salim alim, yana da alaƙa da cin ribar ta ko faɗuwarta. Amma kai da baka san naka ƙarshen ba ma, kai zaka zauna ka faɗi ƙarshen wani da wani wahayi? So muna roƙon Allah ya ji kansa, muna miƙa saƙo na jaje zuwa ga ƴan uwansa. Sannan sai kuma akwai Alhaji Balaraba Inuwa, shi ma haka Allah subhanahu wata'ala yawa mahaifiyarsa rasuwa. So muna roƙon Allah ta'ala ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ita ma ta huta, Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi haƙurin rashi da aka yi. Wayannan su ne saƙo na ta'aziyya da zan miƙa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.